Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dare da Duhu, kashi na 43. Da hanzari kamar za ta kifa, Afra ta dafa farantin gyaɗarta ta shige cikin gidan tun daga sauro tana kiran Inna. Adana ya ƙare wa gidan da Afra take da ido, gidan ƙasa ne, gidan ƙauye. Ya jinjina kai ya ce, "Afra, Allah ne ya so da rahama domin in gyara laifuka na ya haɗa ni da ‘'yar uwar Afra." "Inna, Inna, Inna, fito, fito!" A gigice Inna ta fito daga banɗaki. Ta yi jifa da butar hannunta, tana nema ta dungura saboda yadda ta ji ‘'yar baba na kwaɗa mata kira. "Ke lafiya?" Ta karaso ta riƙe hannu Inna ta ce, "Inna, Allah ya karɓa addu'ata." "Wace addu'ar?" "Inna, na haɗu da wanda ya san iyayena. Har ya nuna mini hoton ‘'yar uwata. Wallahi Inna, komai namu iri ɗaya." A fusace Inna ta ce, "Matsa ki bani wuri, mahaukaciya kawai. Yanzu kina ɗaga min hankali." "Wallahi Inna, da gaske nake, ki zo mu je, yana ƙofar gida ki gan shi." Ta dinga jan hannun Inna zuwa ƙofar gida. Sai dai suna zuwa Adanan ya tafi. Ai kuwa Inna ta mangarewa ‘'yar baba ƙiya. "Don ubanki kawai kin ɗaga min hankali, yanzu kina mini hauka, ni anya ma ba da gaske aljanu ne suka shafe ki ba. Yarinya san baki hankali. Tsugunno zan yi amma kika saka na fito a guje. Na ɗauka wani abu ne ya sami ki, ja'ira mara hankali." Jiki ya sanya Afra ta karasa shiga cikin gidan. Ita ma ta fara tunanin anya ba da gaske aljanu ne suke mata wasa da hankali ba. Ya Musa ne ya shigo gidan yana faɗin, "Inna, ke da wa kike ta wannan faɗan?" "Ni da wannan yarinyar mana. Ta shigo tana ta kwala min kira. Wai wani in zo wai ga wani mutum ya san yar uwarta. Ranar Lahadi mai zuwa don ubanta gidan na Rimi zan kai ta ya mata ruƙiya." Yar baba ta zaro ido ta ce, "Kai, dukan mutane fa yake, ni wallahi bayan da aljanu. Ai ku sai na kai ki, idan ma iskanci ne abin naki ya sa ne minki." Mami ce zaune tana waya da Hajiya Mama. Suna hira yadda Little ta yi wayo. Mama ta ce, "Ai insha Allah cikin satin da muke sa ran zuwa mu zo mu ganta." "Allah sarki, Ubangiji Allah ya kawo ku, Allah ya sa kar ta muku kiwa dan ta fara gane mutane yanzu. Ani idan ta min kiwa ba ta yi mai gidan nata ba." Suka yi dariya gaba ɗaya. Mama ta ce, "Ya Mejo da ɗana Salman?" "Salman kwana 2 bai leƙo ba. Yana can makaranta, Mejo kuma ya yi aure." "Subhanallah, aure kuma Hajiya Na'ima? Aure fa yau kwana 8." Hajiya Mama ta ce, "Ya wannan abu bai daɗi ba, amma dan Allah ki yi haƙuri, ki kwanta kuma da hankalinki. Komai nufi ne na Allah, Allah ya baku zaman lafiya, ki yi haƙuri." Wata irin karaya ta kama Hajiya Na'ima dan a kwanaki 8 ɗin ita kaɗai ta san yadda ta yi da su. Gashi yau Mejo zai dawo wurinta, amma sam ko ɗaukin hakan ba ta yi ba saboda gaba ɗaya haushinsa take ji. Yana jikin yi shiru. Cikin raunin murya Mami ta ce, "Ba komai. Na'ima, na san na fi ki shekaru, kuma ni ma mace ce. Ƙarewa ma a mai marriage counselor, na san abin da kike ce. Irin wannan abu ba daɗi. Kin ga sanadin 'ya'yan Allah ya riga ya haɗa mu, mun zama 'yan uwa. Dan Allah idan zan baki shawara, kar ki yadda wani ko wata su zuga ki a 'yar haɗuwar da muka yi. Mijinki yana nuna miki soyayyen da na fahimta. Ki amfani da damar ki, kar ki ce za ki bar mata shi ki zuba musu ido. Yi ƙoƙari ki riƙe fadar ki a wajensa. Na san da ciwo amma ki yi haƙuri." Mami ta yajiyar zuciya ta ce, "To shikenan, na gode sosai. Yauwa, sauran maganar idan na zo ma tattauna." "To shikenan, Allah ya kawo ku lafiya, a gaida Abba." Hajiya Mama ta ce, "Zai ji insha Allah." Mami ta mayar da kallon ta kan Little da ta kura mata ido. Mami ta yi murmushi ta janyo Little tana shafa mata hoda a goshinta, daga ita sai Pampers. Mami ta ce, "Sweetheart, bari in miki bidiyo in tura daɗin ki Salman. Na san yanzu suna lectures, da mun yi bidiyo call ko?" Ta yi maganar kamar Little tana jin me take cewa. Ta ɗauko kum ta shiga tajewa Little uwar sumar da ta cika mata kai. Ta kura Little ido. Yarinyar tabarakallah, Allah ya mata kyau. Ko sallama aka yi Mami ɓoye ta take. Ko yawo da ita ba ta yi saboda baki. Ganin Mami ta kura mata idanu ya sanya ta fara dariya har dimples ɗinta suna lotsawa. Saka kamanninta da Abra suka ƙara bayyana. "Allah sarki Abra na, Allah ya miki rahama, Allah ya raya min abin da kika bari. Ke babu Faris babu, baya kusa da ni, ga abin da babanku ya mini. Da muna tare na san za ki taya na jin babu daɗin halin da nake ciki. Ina babu raba alaƙar da ke tsakaninki da Faris ba. Da ma na bari kun yi aure. Kai, na yi kuskuren da babu damar gyarawa." Ta ƙarasa maganar tana hawaye. Sai da ta yi mai isarta sannan ta tashi ta ɗau ado cikin wani rantsatsen leshi. Ta sha ado sai zuba ƙamshi take. Ta shirya Little cikin wasu haɗaɗɗun kaya sannan ta ɗauko wayarta ta kira Salman bidiyo call. Murmushi ne ya bayyana a fuskar Salman ganin kiran Mami, ya amsa kiran. Murmushin fuskarsa ne ƙara faɗaɗa da ya tozale da fuskar Mami tare da Little. "Wow, my little angel."
Always looking so quiet, dear. Dariya Little ta buɗe baki tana yi, tana miƙa hannunta kan screen ɗin wayar. Kissing ɗin screen ɗin system ɗinsa Salman ya shiga yana ɗaga wa Little hannu. To me ya ko ta ni baka yi ko sai yarka ko? I'm sorry, mami, gaskiya I'm missing daughter, mami. Ba ki ga kamannin angel sun sake bayyana a tattare da jikin yarinyar nan ba? Mami, ba zan zo in tafi da 'yata ba kuwa? Say hi, daddy, my angel, look up. Baki kamar na mamanta. Yi maganar yana murmushi. Idonsa ne kai kan mami da idanunta suka cike da hawaye. Mami na, lafiya na ga idanunki kamar zaki kuka? Salman, na kira ka a waya. Na ce ina son ka zo da gaggawa amma kai biris ko? Mami, ba biris ne ba. Muna dab da fara exam ne kuma Abi ne ya ce kar yanzu. Ai tun da ya san abin da ya min dole ya faɗi haka. Mami, me ya miki kuma? Aure ya ƙaro, yau kwana 8 kenan. Ya auro budurwa. Aure kuma, mami? Abin? Zan maka ƙarya ne, Salman? Salman ya girgiza kai ce, mami, na san Abi ba zai taɓa yin abin da zai cutar da ke ba. Don Allah ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Kwanakin nan damuwa ta miki yawa. Don Allah kar ki bari wani ciwon ya kama min ki, mami na. Don Allah ki cire komai daga ranki. Mami ta yi ajiyar zuciya ta ce, shikenan. Allah ya bada sa'ar exam. Amin, mami na. Ki haƙuri don Allah. Kar ki ji haushin Abi. Murmushi ta mai ciwo ta katse kira. Ta miƙe tsaye ta ɗauki Little ta saba ta a kafaɗarta ta fito falo. Tana fitowa falon ya gaure da ƙamshi. Hakan ya daidai da fitowar Abi tare da Salima. Bin mami da ido tai, ba ƙarya mami akwai iya gayu. Mejo ya mata wani lallausan murmushi ya ce, wurin ki zan tawaye. Na zaci ba ku tashi ba. Ni na tashi tun ɗazu. Ta yi maganar tana nufar hanyar kicin. Salima ta ce, honey, don Allah ko sau ɗaya a bani Little in ɗauka mana. Tunda na zo gidan nan ban taɓa ɗaukar ta ba. Mejo ya ce, my dear, a taimaka a ba mu aron Little mu ɗauka mana. Duk abin da ya shafe ka ban mata iyaka da shi ba. Amma abin da ya shafe ni da iyalina ni ya shafa. Don haka babu ruwanta da iyalina. Na'ima, me haka ne? Wani wace irin magana ce kike yi? Sai kuma ka yi ai. Ta wuce kicin abinta. Karfe 10:30 na safe Adnan ya tafi hanyar wucewar ta ya zauna. Ya shafe akalla awa 1.5 sannan ya hango ta tana tahowa. Ya buhu ne makale a hammatarta. Tana tafe tana murmushe gyaɗa tana ci. Tana tunkaro wurin ta ji ƙirjinta ya tsananta bugawa. Ga kuma ƙamshin turaren sai da ya cika mata hanci. Ji ta kamar ta juya ta gudu gida. Kar ta kuma haɗuwa da mutumin nan da ba ta da tabbacin mutum ne ko aljan. Budurwar ƙauye, ƙara so mana, kina tafi kina ciye-ciye, ko kunya ba kya ji ne? Tsaya ta yi cak tana kallon sa. Idan kika gudu ba zan kai ki wurin ‘yar uwar taki ba. Ta yatsuna baki ta ce, ai na fuskanci raina mini hankali kake, yaudara ta kawai kake. Jiya in shiga gida in fito da inna amma na ga ka gudu, ka sa ta dinga min faɗa har da zagi, har da za ta kai ni wurin masu ruƙiya, aljani ma ya shiga jikina. Dariya Adnan ya ce, kin manta yadda kika dinga wahalar da ni ne nima? Ai rama nake yi yanzu, ina zuwa gona zani. Me zaki a gona kuma? Roro zani. Kinga, yanzu mu je ki fara raka ni gidan Sadi. Waro masa manyan idanun da ta ce, tab, kawai aje a gaya wa inna an ganni a layin gida. Duk fa 'yan farauta ne a wurin masu shaye-shaye. Na dai ga alamar ba kya son in nuna miki inda iyayenki suke. Wai kai sai kai ta amfani da wannan damar kana tursasa ni, yanzu aiken innan zan fasa mu je naka? Hukunci ya rage naki ai. Ta ɗan tura baki sannan ta ce, na ji zan raka ka amma da sharaɗi, ni ma za ka raka ni gona ka taya ni roro. Shiru a yin sannan ya ce, na amince. To mu je, kuma daga baya zan tsaya in nuno maka gidan in dawo abina. Dan karnuka ba za su cinye ni a banza ba. Nan dai ta yi wa Adnan jagora suka nufi hanyar gidan Sadi ɗan kunama. Wato babban yaro rikakken ɗan ta'addan da ya addabi ƙasa tsawon shekaru. Cin gyaɗar da ta ci gaba da yi, Adnan ya fuskale da gyaɗar ya jefar ya ce, ke kamar ba mace ba, ko kunyar shi ya ce ba kya ji ne? Kaga ni fa ba za ka takura rayuwata ba gaskiya. Kai wallahi da gani mutum ne mai son kai. Wannan yar uwar tawa da gani tana ta haƙuri, ka fiye masifar tsiya wallahi. Jikin Adnan ya sanyi da jin abin da Afra ta faɗa. Sai ya kasa ce mata komai, sai ci gaba da binta da yayi da ido. Sai da suka zo daidai wata katuwar bishiyar tsamiya ta ja ta tsaya ta kalle shi ta ce, kaga hanyar can da wancan karen mai baƙin baki yake kwance? To duk wanda ka tambaya zai nuna maka gidansa. Mu je ki nuna min mana. Ai wallahi ko me za ka yi? Ta kuɗe ba zan ƙara ba. Duk fa mutanen banza ne a wurin. Alright, hakan ma na gode. To don Allah yaushe zaka je wurin inna? Ka gaya mata. Mu je ka kai ni inganta. Ni ko ba 'yar uwata ba ce, don Allah ka kai ni inganta. Kaga kan in mutu dai, na ga wani nawa a duniya. Ina wanda ya tsinto ki? Ba na ce maka ya rasu ba? Adnan ya ajiyar zuciya ce, to ke a ina aka tsinto ki? Ta ɗan yi shiru sannan ta ce, ni ma ban sani ba.
Kawai da yadda na ji labari, baba ne ya tsinto ni ya kai ni gidansa. Sai ya je wurin 'yan sanda ya gaya musu ya tsinci jaririya. Sai suka ce ya je Allah ne ya bashi. Sai baba ya ce musu ba wani bincike da za a yi. Sai suka ce ba yau aka fara haihuwar shegu a Yarba, dan da gani wannan kyan nawa ta hanyar banza aka same ni. Ba lalle a sami iyayena ba, don sun sa min suna Afra saboda kyauna. Ya je in zai riƙe sun bashi. To daga nan ya riƙe ni ya sa ni a makarantar boko. Ai ta cewa dai ban da iyaye, samari da yawa na so na, amma saboda tsinto ni akai sai su fasa aure na. Wani ɗan gidan ɗan majalisa ne ce zai aure ni. Babansa ya ce bai yadda ba, na ƙyar babansa ya amince. An kusa kawo kuɗin auren kuma ya hatsari ya mutu. Kallon fashegiya ake min a garin nan. Yayin da ta ƙarasa maganar fuskar ta cike da hawaye. Hankaci bai ci ruwa aljihunsa ya shiga goge mata hawayen fuskarta. Angel, ke ba shegiya ba ce. Ina da yaƙinin ke ya ce ta sunna. Ina ga ke ce zaki dace ki ga iyayenku, shi yasa Allah ya ɗauke mini Angel ya kawo ni garin nan na haɗu da ke. Me kake nufi? Twin sister ɗinki da na aura. Allah ya mata rasuwa kwanakin baya. Ta rasu ta bar mini yar jaririya mace. Yayi maganar hawa yana zubowa daga idanunsa. Zubewa ta yi a gurin ta ɗora hannu a kanta ta ce, na shiga uku. Ƙasa Adnan ya da kansa cikin ƙoƙarin tsayar da hawayen idonsa, amma ya ƙi tsayawa. Ganin yadda yake kuka sai jikin yar baba ya sanyi, idanunta cike da hawaye ta ce, ka daina kuka, ba a sanya wanda ya mutu kuka. Haka ina take ce min idan ina kukan rashin baba. Bai ce komai ba, sai dai share hawayen fuskarsa duka. Cikin raunin murya ya ce, ai zaki mai min gurbin ta ko? Turo baki ta ce, wala ni ba na son ka, kalle kafa baki. Duk da halin da yake ciki na tuna Abra, sai dai murmusa saboda yadda ta yi maganar. Shikenan, tunda kin fi so na auro wata ta riƙe min ‘yata, in ma muguwa ce ta cutar da ita idan ba na nan. Shiru ta yi kamar mai nazari tana kallon sa na wasu sakanni, taɓa baki ta ce, ina son ‘yar taka. Tunda ka ce ‘yar uwata ce ta haife ta, ita za ka kawo min ita ko ka kai ni gunta na ganta. Ranar da kika fara sona, ya faɗa idanunsa a cikin nata. Janye idanunta ta yi da sauri cikin ranar murya ta ce, amma ka san iyayenmu? Me yasa suka yarda mu? Ban sani ba, amma ina nan ina bincike akan haka, ni da wanda ya riƙe Abra. Abra, ta maimaita sunan kamar mai tunanin wani abu a cikinsa. Kallon yadda rana ta fito Adnan ya ce, lokaci yana tafiya, mu je ki raka ni gidan Sadin. Gaskiya ba zan iya zuwa ba, ni roro na zan tafi. Na san yanzu ana can ana ta yi, an kusa rore gyaɗar ma duka, ni ban je ba. Mu je na taya ki. Kallon shi ta cikin mamaki ta ce, ai baka iya ba, sai ki koya min. To shikenan mu je. Suna tafiya yana tsokanar ta har suka ƙarasa gonar. Wani irin farin ciki da nishaɗi yake ji na kasancewa da ‘yar baba. Ji yake tamkar abransa ce ta dawo. Yara da manya damkar a gonar da suka isa. Sun zagaye ta man gyaɗar, kowa na roro. Cikin takaici ‘yar baba ta duba da nan ta ce, kaga har an cika ban zo ba ko? Ni da nake riga kowa zuwa, kuma alƙur'an sai ka taya ni. Bai ce komai ba sai idanunsa da yake bawa abinci yana kallon yadda ake roron gyaɗar. Yar baba na ƙarasa gurin aka fara kiran sunanta. Ta kula wanda ta ga dama ta share wanda take jin haushinsa. Su ko 'yan ƙauyen sai kallon Adnan suke cikin mamakin ganin shi tare da 'yar baba. Suna son su tambaye ta wane ne shi, amma yadda ta kicin kicin da fuska ya sa kowa ya haɗiye gulmarsa bai fito da ita ba. Ka zo ka taya ni mana, ka tsaya kana kallo na. Ta yi maganar cikin sangartar ta. Ƙarasowa ya yi tsugunna a kusa da ita ya ɗauki ganyen ɗaya ya fara cire gyaɗar yadda ya ga suna yi cikin yamutsa fuska. A ransa yana tambayar kansa ko menene amfanin wannan abin. To wasa wasa sai ga SP Adnan an gayo mai ji da kansa ya wuni a gona yana roron gyaɗa. Don hana shi tafiya yar baba ta yi da rigimarta. Sallah ce kawai take tayar da shi. Rashin sabo ya sa duk ya galabaita, kayansa suka fita fita da ƙura da ƙasa. Yar baba ku sai murna take gyaɗarta ta fita kowa yawa saboda taya ta da Adanan yayi. Sai da mai gonar ya zo ya rarraba ya ba kowa ladan roronsa sannan suka tafi, lokacin magariba ta kawo kai. Suna cikin tafiya yar baba ta dube shi da tuntsire da dariya saboda yadda ya wani kalar tausayi. Gashi ya taka kaya a gonar da ɗan gishi yake tafiya, ba ta fuska haibe ce komai ba. Gaskiya kai rago ne, kana namiji amma dan wannan aikin ya wahalar da kai. Ba ni kwanon abinci na da robar ruwan idan ba za ka iya riƙewa ba. Hararar ta yi tare da faɗin, idan na baki da wanne hannun za ki riƙe? A kai nake ɗora buhun gyaɗa ta, sai na riƙe kwanon a hannu, haka nake kullum. Jinjina kai a ransa yana jinjina yadda mutan ƙauye suke shan wahalar rayuwa. Har ƙofar gida ya raka ta. Har ta wuce za ta shiga gida ta dawo ta ce, yauwa na tuna. Jiya na tafi kiran ina shine ka gudu ko? Cikin gajiyar da ke addabar jikinsa ya ce, I'm sorry.
Ba zan haƙura ba gaskiya, sai dai in ka yarda in kira innar ta ganka yanzu. Ki bari sai gobe zan zo na gaishe ta, my angel. Yanzu duk a gajiye nake. Kin ji ma an fara kiran sallah ko? Ko da yake na ga ke duk wurin da muka yi a gona baki sallar ba. Murkuɗa baki dai ta ce, "Ina ruwanka? Dama saka min ido kake yi?" Murmushi ya tare da kama hannunta ya riƙe. Idanunsa a cikin nata yana jifanta da wani irin kallo. Na shiga uku. Don Allah ka cika ni, kar ina ta leƙo ta ganni ko yayan Musa ya zo wucewa. Da yi maganar cikin tsantsan tsoro da fargaba. Idan ta duka waje tana kallon zauren gidansu. "Have a nice night, goodbye, I love you." Ya furta. Ajiyar zuciya ta sauke jin ya sakar mata hannu tare da mabuhun gyaɗarta ta yi cikin gida da guduwa. A ranta tana gulmar Adnan. Ina da ke alwala ta saki salati tare da faɗin, "Wai yar baba kanki ɗaya kuwa? Da magaribar ma ba za ki na tafiya cikin nutsuwa ba? Wannan yau baki na shiru, amma yanzu daga dawowar ki zaki fara sa ni magana, me yake da miki ne wai?" Bata ce komai ba sai da ta goma ta ɗauko kwananta ta dawo. Bayan ta zauna akan kujera yar tsugunno ta ce, "Inna, inna, daga dawowa ta maimakon ki tarbiyyar da ruwan sanyi na randa da abinci, amma sai ki fara da faɗa. Na je na gaji da wahala, amma ko ki min sannu ba zan yi batun da ke yin abin da ya dace kike yi. Yarinya kina girma amma kullum jiya yau. Ai ta maimaita magana ba ki a ɗauka, sai dai ta shiga ta dama da fita ta hagu. To in ma wani motsin ne akan ki, gobe zan kai ki a miki ruƙiya a fitar. Tab, wallahi ba zan bi ki a zane min jikina ba haka kawai." Ta yi maganar tare da miƙewa ta shige ɗaki. Adnan a matuƙar gajiye ya ƙarasa gidan hakimi, bai zauna ba sai da ya rage kayan jikinsa. Ya wanka ya shirya cikin ɓadda kama ta shiga irin ta matasan garin da kayan wani ɗan hakimin da ya ara mai. Bayan ya sallah ya naɗe ƙafarsa da hanki. Ya ci cakes ɗin da ya zo da su da lemo, ya ɗauki torchlight da kuɗi ya fita. Da ƙyar yake iya tafiya saboda yadda ƙafar tasa ta ɗaure. Ba ƙaramar cikar shi ƙatuwar ƙayar ta ba, dan da ƙyar ya zare ta saboda zugi da raɗaɗin da gurin yake masa a lokacin. Ba dan dole ba da kwanciya zai yi yanzu ya huta. Amma aikin da ya zo ya ƙauyen ba na wasa ba ne. Ga aji kullum sai ya tambaye shi akan ina aka kwana. Haɗuwa da yar baba duk shi ya ɗauke masa hankali. Da ƙyar ya gano layin su Sadi ɗan kunama. Yana shiga karnuka suka fara masa welcome da haushi. "Kai, waye nan?" Murya wani ɗan tauri cikin shaye-shaye ta doki kunnensa. Cikin ƙwarewa ta aiki ya sauya murya zuwa ta ‘yan yawa ce, "Ni ne, abin zuƙa nake buƙata. An ce mini babu inda zan samu sai a nan." Haske shi aka yi da fitila mai haske ba tare da ya san waye ba. Sai da suka ƙare masa kallo sannan wanda ya magana da farko ya ce, "Ka hau silalla a baka abin duniya, baba." Bai ce komai bai zaro kuɗi ba tare da ya ƙirga ba ya basu. Wiwi suka bashi da wani abu a kwalba wanda ya tabbatar giya ce. Karɓa ya zauna ɗan nesa da su yana kallon gurin cikin nazari. Wani ƙaton gida da ya bambanta da ginin gidajen garin ya ƙura ido, ko tantama baya yi nan ne gidan Sadi ɗan kunama. Mami ce zaune a main falo tana ba wa Little abincinta. Bayan ta ƙoshi ta kwantar da ita akan kafet, ta shiga kicin don ɗauraye bowl ɗin. Kafin ta fito amarya Salima ta shigo falon cikin wasu matsatsin kayan riga da wando, sai baza kamshi take. Ganin Little a kwance ita kaɗai ya sa ta ɗauke ta cikin sauri ta fara mata wasa tana shilla ta tare da mata waƙa. "Mama na kin fita kowa? Ya fara kyakkyawa, mai kama da mamanta. Malama, ya zaki ɗaukar mini yarinya kina cicilla ta sama a daren nan? Mene haka?" Naima ta faɗa lokacin da ta da falon tare da ƙwace Little a fusace. "Ki haƙuri, kar ki karya mata haƙarƙari. In na karya kina da asara ne? Haba, ba na son maita. Na ce ba na son ana ɗaukar min yarinya, amma don na ce da rashin zuciya sai an ɗauka? A'a, hayaniyar me nake ciwa ne tun daga baranda, lafiya?" Abi da ya shigo gidan ya tambaya idonsa akan Na'ima. Hawaye Salima ta kakaro cikin kissa ta ce, "Ban san me yasa ba ta son na ɗauki Little ba, ko ne mata wani laifin ne ban sani ba. Ni kuma ina da son yara, shi yasa bana zuciya na ki ɗaukar tata." Duban Na'ima da ke huciye ya ce, "Na'ima, ke kika haifi yarinyar nan ne? Ko ke kaɗai aka haifa wa ita? Abra is my daughter, ke da Salima kuma duk mata na ne, don haka yadda kike da iko da abin da Abra ta haifa ita ma haka. Don haka kar na ƙara jin wata rigima ta taso don ta ɗauki Little." "Wallahi ba zai yiwu ba, Abra aini na riƙe ta, ba waccan ba, don haka nike da iko da abin da ta haifa." "Ok, abin da na faɗa ba za ki bi ba kenan. To ci gaba, kar ki fasa. Kar ki ɗauka wai na sauya ne daga kamar ɗin da kika sanni saboda kwanaki 2 ina ɗaga miki ƙafa. Fitina ce bana so kawai." Yayi maganar cikin fusata. Miƙewa Salima ta kama hannun Abi tare da kwantar da kanta a ƙirjinsa. Cikin muryar rarrashi mai cike da salo da shagwaba ta ce, "Honey, please ka bar maganar. In dai Little ce, ba zan ƙara ɗaukar ta ba." Bai ce komai ba sai gefen fuskarta da ya shafa cikin ƙauna. Tsaki Na'ima ta ja ta yi wucewar ta fat ɗinta, zuciya ta cike da tukukin baƙin ciki da kishi.
Tana shiga ɗaki ta goya Aishatul Humaira, sannan ta ɗauki wayarta ta kira Anti Wasila. Bayan ta ɗaga ta fashe mata da kuka. To masu sauraro, bara mu dakata nan kafin mu da mu ɗora daga inda muka tsaya da yardar Allah. Da wannan nake mai cewa bisalam.